إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu tashi darasi na 29. Yau muna 7 ga watan 7, 1443 bayan hijira, 8 ga watan 2, 2022. Za mu tashi babi na 7 a cikin Kitabul Juma'a, babu ma ja fi sa'atin lati fi yawmil juma'ati, babin da ya zo dangane ga wannan lokaci da ake kardado ko ake tsammani ko ake sa rai ko ake kwaɗayi ko ake marmarin in an dace da shi aka gaya wa Allah buƙata yana biya. Ga wannan babban darasi ne, lalibe dangane ga wani lokaci wanda duk abin da ka gaya wa Allah a lokacin na lailatul lalle Lailatul Qadr ranar 21 ne. Wa zai wani kiyamun laili? Ba kawai sai ka jira 21 te ba. Da an ce maka lalle duk ragowan dararen ba za su samu rabo na, to sai aka sanya shi sau ɗaya tak yake zuwa a shekara, shi daren Lailatul Qadari. Sannan sau ɗaya tak yake faruwa a watan Ramadana. A watan Ramadan ɗin kuma sai a goman ƙarshe, a goman ƙarshen ma sai a wuturin goman ƙarshe. Kaga wannan yasa sai mutum ya yi kwana 10 yana ijtihadi, yana sallah, yana addu'a, yana karatun Ƙur'ani, yana roƙon Allah, ya tabbatar a cikin goman nan ɗaya daga ciki Lailatul Qadari ne, ko da bai san wanne ne ba. To kaga mutum ya more. To haka nan Ismullahi al'azam, shi ma sai aka ɓoye shi a cikin sunayen Allah, cewa wanne ne Ismullahi al'azam. Din da aka yi magana sai kaga sunayen Allah ne ake haɗawa da yawa. Wa har wani ma yake cewa Ismullahi al'azam fa ba wai sunan Allah ƙwaya ɗaya ba ne, sunaye ne sai ka iya haɗa su, in ka haɗa su ka tashe su, to su ne za su baka Ismullahi al'azam. Wani ya ce Allah shine Ismullahi al'azam, wani ya ce Alhayyul Qayyum, wani kuma ya zo ya addu'a ya ce Allahumma ni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'a samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika ya hayyu ya qayyum ni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Anan sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mutumin nan ya kira Allah da sunansa wanda idan an kira shi da shi yana amsawa, in kuma an nemi buƙata yana biya. To wane ne a ciki? Ai suna ya faɗa da yawa. Ya ce Mannan, ya ce Badi'a samawati wal ard, ya ce Zal jalali wal ikram, ya ce Alhayyu, ya ce Qayyum. Wani kuma ya zo ya ce Allahumma ni as'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad as-samad al-wahid al-ahad as-samad Allah. Waɗannan duk sunayen Allah ne. To wanne ne azam ɗin? Shi ma ya tawassali da wannan. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya yi kamun kafa da Ismullahi azam. Wani kuma ya karanta wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Shi ma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya kira Allah da sunansa al'azam. Wani hadisin ya zo ka nemi Ismullahi al'azam a cikin surori guda uku, da Suratul Baqara, da Suratul Ali Imran, da Suratul Taha. Wani ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum.
Da kuma Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum, da alif lam mim Allahu la ilaha illahu alhayyu alqayyum. Sai ce nan ne. To kaga sunaye ne da yawa, har da aka tattara sunayen sai ga sun kai 11. Akwai almannan, akwai badi'us samawati wal ard, akwai zuljalal wal ikram, akwai alhayyu, akwai alqayyumu, akwai Allahu, akwai alwahidu, akwai alahadu, akwai as-samadu, akwai arrahmanu, akwai arrahim. Sun kai 11. To wanne ne cikin asmul azam? Kun ga an ɓoye ne don ka kira Allah da sunayensa gaba ɗaya. Wataƙila da an fito ƙarar an faɗe shi, ragowar sunayen Allah ɗin ba za mu kula da su yadda za mu kula da wannan ba. To sai aka ɓoye shi a cikin sunayen Allah, illallah tis'an wa tis'ina siman isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99. To ina suke? Wanda ya fahimci sunayen nan ya bauta wa Allah da su, ya roƙi Allah da su, zai shiga aljanna. Amma ina suke? Har annabi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala bai bayyana sunaye 99 ba. Duk wannan da muke karanta laliban malamai ne, na malam wani har haɗawan malam wani ne, da har haɗawan malam wani, da har haɗawan malam wani. Amma a ce maka annabi alaihi salatu wasalam ya jero sunayen nan guda 99, babu wannan hadisin ingantacce. To kaga ashe kenan wato ɓoye sunan aka yi a cikin sunayen, kamar yadda aka ɓoye ta ba, sai Allah ya biya masa buƙatarsa. To za mu ji da biyu wajen laliban wannan sa'a ɗin. Sannan na biyu za mu ji wasu tambayoyi na auna fahimta guda 20 in muka zo ƙarshen babin juma'a. Kowane littafi muka gama yanzu za mu ba da tambayoyi na auna fahimta ko an fahimci darasin kafin a shiga na gaba. Da haka yau zan muku tambayoyi har guda 20. Yau ku shirya. Babu ma ja fi sa'atin latifi yawmul juma'ati. Dasani haya an malikin an abi zinadi an al-a'raji an abi hurairata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ذكر يوم الجمعة فقال فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه، وأشار رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده يقللها. Wani hadisi ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, hakika annabi alaihi salatu wassalam, zakara yawmal juma'ati, ya ambaci ranar juma'a. Faƙala sai ya ce fihi sa'atun, a ranar juma'a akwai wani lokaci, la yuwafiquha abdun muslimun, bawa ba zai dace da wannan lokacin ba, wa huwa qa'imun yusalli, alhalin yana tsaye yana yin sallah ko yana tsaye yana addu'a, yas'alullah shay'an, ya roki Allah wani abu, illa a'tahu iyyahu, sai Allah ya bashi wannan abun. Wa ashara rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi yayi nuni biyadihi da hannunsa, yuqalliluha, yana nuna kamar muke cewa dan hikkun nan, haka Bahaushe yake nuna shi karan ko shi abin ai dan haka ne, ma'ana ishara na karanci, lokacin ba yawa gare shi ba. An ce sa'a kaka ɗauka minti 60 za a yi, a'a, watakila ma bai wuce sakan 5 ba, watakila ma bai wuce minti 1 ba, ba yi da yawa. Shi yasa yuqallilu ha cewa ɗan lokaci ne kankani, amma ana kiransa sa'a. Wa haddathani an Malikin an Yazid bin Abdullah bin al-Had an Muhammad bin Ibrahim bin al-Haris at-Taymi an Abi Salamah bin Abdurrahman bin Auf an Abi Hurairah annahu qala kharajtu ila at-turi, ya ce na yi balaguro zani in ga dutsen Turi Sina, wattini wa zaitun wa Turi Sinin. To shine wai ya tafi ya kai ziyara ya ga dutsen. Wannan ziyara ce ta tarihi, ba ziyara ce ta tunda annabi alaihi salatu wasalam ya ce kada ka shirin tafiya in ba guri uku zaka ba. In dai da sunan ibada ne za ka yi tafiya, to kaka wuce guri uku, ko ka je Makka, ko ka je Madina, ko ka je Aqsa. Waɗannan gurin ko nawa kashe ka je baka yi asara ba. Maka ko ta kai biliyan, in dai muna da hali sai mun je. Yauwa, mu Maka ba ta mana tsada, ko nawa ta kai akwai abin da za mu roƙi Allah ya ba mu halin mu je. In ta yi arha mu je, in ta yi tsada ma mu je. Saboda ba inda musulmi yake guri a duniya irin ya ga kafarsa ta taka Maka da Madina. Ko nawa aka kashe, ko nawa ka kashe, kana shiga Madina sai ka ji wato daɗi a ranka cewa kuɗin ya tafi. A ga manzon Allah ga ka, To magana kuɗi kuma ina take? Ga ka ga Ka'aba, ina magana kuɗi? Saboda haka ba inda za a kai ka a duniya ka more irin a kai ka Maka da Madina. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce za ka iya shirin tafiya, ka shirya package mai kyau ka tafi Maka, ka shirya package mai kyau ka tafi Madina, ka shirya package mai kyau ka tafi Masjidil Aqsa. Amma in ibada zaka, in ko ba ibada kai ka san kuma inda zaka. In ka zaɓi ci ko ya fi kaɗe-kaɗe, ko ya fi raye-raye, ko ya fi ƙyale-ƙyale, ko ya fi mata masu tsirara, ko ya fi dogayen duwatsu, in kuma dutsen ya faɗo kanka ka jawa kanka. Wato nan wata ziyarar da ake yi ɗin, in alƙiyama ta tashi kana gurin, kai ma ka san ka shiga matsala. Falaqitu Ka'abal Ahbar, ya ce sai na gamu da Ka'abal Ahbar a hanya. Shi Ka'abul Ahbar asalinsa ba Yahude ne, Allah ya azurta shi ya shiga addinin Musulunci. To yana da ilimin Attaura da Injila, da kunne ya girmi kaka, irin labaran da suke bawa ya haddace su. Shi yasa da akwai littafi da muke karanta na Hayun Nahin, da wani Tanqihul Qaulil Hasis, da wani wane ne na abin da Daqa'iqul Akhbar fi Zikril Jannati wan Nar. Zaka yi ta jin Ka'abul Ahbar din a gurin, saboda akwai kwashe-kwashe. Wato ya kwaso labaran ahlul kitabu ya shigo da su Musulunci, mutane suka yi tarwaya daga gare shi. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu ma'auni, duk abin da aka ce ahlul kitabu sun faɗa, ɗayan uku ne: ko ya yi daidai da abin da ke cikin Alƙur'ani, wannan sai mu karɓa saboda Ƙur'ani ya ba da shaida, ko kuma ya saɓa wa Ƙur'ani, wannan Ƙur'ani ya ba da shaida akan mu wurgar da nasu saboda ya ci karo da namu, namu shine mai ingancin, nasu ko an samu ƙare-ƙare da rage-rage, to sai mu wurgar da nasu saboda namu ya nuna wancan ba daidai ba ne. Ko kuma ya zo bai ƙaryata ba, bai kuma gaskata ba. La tusaddiquhum Qur'ani ba. To a nan abin tsoron kaka ce ƙarya ne ya zama gaskiya ne, kaka ce gaskiya ne ya zama ƙarya, sai mu ruwaice shi a matsayin labarin ko Annabi lalle ya ce ba. Shi Kabul Ahbar shine mai waɗannan labaran. Fajalastu ma'ahu, sai na zauna tare da shi, fa haddathani an taurati, kun ji ba? Ya bani labari game da abin da ke cikin, ya labarta min abin da ke cikin Attaura. Wa haddastuhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ni kuma na zantar da shi hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga an yi musanyen labarai. Shi Attaura ya sani, shi kuma Abu Huraira hadisi ya sani. Ya ce to karanto min naka, ni ma an karanto maka nawa. Shi ya karanto masa labarai, wasu ƙarya, wasu gaskiya, wasu kuma la tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. To shi ne shi kuma ya ga bashi hadisi. Fa kana fi ma haddastuhu sallama tala'at alaihi shamsu yawmul juma'ati, mafi alherin rana da rana ta hudo a ciki shine ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adamu, a ranar Juma'a aka halicci Annabi Adam bayan sallar la'asar. Allah ya aiko mala'ika kamar da cikin Albidaya wa Nihaya, ya ce je ka ɗebo min ƙasa. Wata ruwayan ta ce mala'ikan farko da ya zo sai ƙasa ta ce a'udhu billahi minka, sai mala'ikan ya koma. Mala'ika na biyu da ya zo shi ma ta ce a'udhu billahi minka, sai ya koma. Da mala'ika na uku ya zo ta ce a'udhu billahi, ce ke ni ma a'udhu billahi minki. Yawwa, Allah ne turo ni ɗebo ki. So da haka ya kwashi ƙasa da yashi da turɓaya da abin nan duwatsu da mare-mari da birji da yashi da taɓo da mai laushi da mara laushi, sai ya kwaɓa ta ya kai wa Allah. To shine Allah ya ce huwa lazi khalaqakum min turabin, shi halicce ku daga turbaya. Sai kuma yayi wani guri ya ce min dinin, sai aka ɗebi ruwa aka zuba turbaya aka kwaɓa. To aka kuma hama'in masnun, sai ya koma yana ɗan bashi bashi, ya ɗan fara bashi bashi. Daga nan kuma in ya bushe sai ya koma bushewa gaba ɗaya, sai ya koma kal kwari haka. To shine Allah ya yi jikin Annabi Adam tsawonsa zira'i 60, faɗinsa zira'i 7. Aka yi Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To wannan abin ya faru ne ranar Juma'a aka yi babanmu Annabi Adam. Fi khuliqa Adam zawjukal janna, ku zauna kai da iyalinka, matarka a gidan aljanna. Wala taqraba hazihi shajarata fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hazihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah kuma an ce ahabbu shay ila al-insani ma muni'a, abin da dan adam ya fi so wanda aka hana shi. In an ce ga abu dubu kai banda ɗaya, hankalinka yana kan ɗaya.
Cewa me yasa aka hana ɗayan to? Dan adam haka yake, shi kullum a cikin tuhuma yake. Me yasa aka ce kai ya sha kaza ko kai ya ci kaza ko kai ya kaza? Saboda haka Allah ya kaddara annabi Adam ya ci wannan bishiya, sai aka ce qala habita minha, aka ce ku fita. Allah ya ce ku sakko. Shi da shi da matarsa suka sakko. Aka sakko da su daga aljanna, kuma aka sakko da su zuwa duniya. Qul nahabitu minha jami'an. Allah ya ce to ku uku ma ku sakko, da kai Iblis sakko, annabi Adam sakko, Hawwa'u sakko, ku sauka duniya. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan man taba'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shine ya ce a ciki wa fihi tiba alaihi. Sannan a ranar juma'a aka karɓi tuban annabi Adam. Annabi Adam alaihi salatu wassalam bayan ya ci bishiyan nan, Allah ya ce alam antum kuma shi kullu kuma inna shaytana lakum adu mubin qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Ga wurudin da yi yasa an kai sabo ka shiga wannan wurudin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wa fihi mata, kuma a ranar juma'a ma Allah ya ɗauki ran annabi Adam. Wa fihi taqumu sa'atu, kuma alkiyama ma a ranar juma'a za ta tashi. Wato za a yi ta yin juma'a, ta yin juma'a, juma'ar da kawaye gari kaga rana bata fito ba, to sai addu'a. Wa ma min dabbatin, babu wata dabba a mai yawo illa wa hiya musihatun, face tana kwarara ihu, tana ihu yawmal juma'ati, ranar juma'a, min hina tusbihu, tunda ta wayi gari, hatta tudlu ashamsu, har sai rana ta huto, shafaqan, saboda tsoro, mina sa'ati, saboda alkiyama, illa aljinna wal insa. Mai shan shagalinsa kawai sai mutum da aljan. Wani ma ranar juma'a zai buɗe ta da sako ne. Amma dabbobin duniya ga baki ɗaya tsorace suke ko alkiyama ce. Shi ko ɗan adam sai ya ce bari sai ran juma'a za mu haɗu insha Allah ƙarfe kaza, ba ruwansa, ita ce ta ƙarshe, bai a ruwansa. To shine ya ce wa ma min sa'atin illa aljinna wal insa, mutum da aljanu su kaɗai ne waɗanda wato suke ba sa jin wannan zafin ko su ji damuwa. Wa fi sa'atun, sannan a ranar juma'a akwai wani awa guda ko wani lokaci musamman, la yusadifuha abdun muslimun, ba musulmi ba zai dace, shine sadafa, ba za ka dace da wannan lokaci ba. Wa huwa yusalli, alhalin yana sallah ko yana addu'a ko yana jiran sallah. Yas'alullah shay'an, yana roƙon Allah wani abu, illa atahu iyahu, sai Allah ya bashi abun. Qala ka abun zalika fi kulli sanatin yawmun, sai ce wannan ku yana faruwa ne sau ɗaya a shekara. Fa qultu bal fi kulli juma'atin, sai Abu Hurairah ce a'a, mu a namu addinin duk juma'a ne, sau ɗaya ke maimaituwa a sati. Faƙara ka abu na Taurata, sai ka abu ya ce to bari in karanta taura in ji ko ita ma tana da irin wannan labarin. Faƙala sadaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ce annabi yayi gaskiya, haka ne ko duk sau ɗaya take zuwa a sati. Qala Abu Hurairata falaqitu Basrata bin Abi Basrata al-Ghifari, sai na haɗu da wannan sahabi. Faƙala ce min aina aqbalta, nace masa, ya ce min daga ina ka fuskanto, wato har ya ji ya dawo kenan. Faƙultu min at-turi, ya ce na je Ɗuru Sina'a nan naje. Faƙala law adraktuka qabla an takhruja ilaihi, ya ce da mun haɗu da kai kafin ka fita, ma kharajta, da ba za ka ba. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, domin na ji annabi alaihi salatu wasalam yana cewa la tu'malil madiyu, kada a kuskura a aiwatar da taguwa. Almadiyu shine da can taguwa ce ake mata sirdi ko, shine ma'anan madiyu, abin hawa. To la tu'malil madiyu, kada a yi wa taguwa sirdi a shirya ta, illa ila thalathati masajida, sai dai in ɗaya cikin masallatai uku zaka. Ilal masjidil harami, in za ka masjidil harami to ka iya shirya guziri, ka sai tiket, ka kama hotel, ka biya kuɗin biza, ka tafi Maka, baka yi asara ba. Domin kowace sallah raka'a in kai azahar 100,000 ce, in kai la'asar 100,000, in kai magariba 100,000, in kai isha 100,000, in kai asuba 100,000. Jam'in rana ɗaya Da muka buga a wata calculator, sai ka shekara 200 da kusan 50 a Najeriya kana sallah, sannan za ka kamo wanda ya yi sallah ta wuni guda a harami. 100,000. Na? Ka buga ka gani. Kafin kai sallah 100,000, malam, shekarun da yawa. Nawa kake yi kullum? Biyar kake yi. To kana yin biyar, biyar sau 300, buga ka alkalkulata ka gani. Biyar sau 360. Biyar sau 360 nawa ta shekara kenan? Na? 1,800. To 1,800 ko? Ta shekara. To, ta shekara ce. Ta shekara ko? To wannan nawa kace? 1,800 sau 100 nawa? Na? 600,000. A haba. 60,000? Ta shekara ɗaya nawa? Haba a karama kalla. Biyar, kullum ka yi biyar. Shekara ɗaya ya wuce dubu da wani abu. Ba 'yan kasuwa ne kuse? Wannan ustazai ne, ƙyale su, su iya lissafi ba. Biyar, biyar sau 300 nawa? Kara makalla. 1,000, 1,800. To wannan 1,800 ɗin ne muke so ya zama sau 100 nawa? 180,000. To kaga sai ka shekara 100 kana sallah a Najeriya. Kaga kullum kana da 5,000. Kuma ka je ka ce wa Annabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah," ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah. Na'am? Ka ce wa Abubakar, "Assalamu alaika ya Abubakar, assalamu alaika ya Umar Faruk." Annabi ya ce duk sanda kai mun sallama sai na amsa. Kai ɗin ka je ka ce, "Assalamu alaika ya Rasulullah," ce wa alaikumus salam, kai ne? Na'am? Na'am? Allah ya sare wanda bai je ba ya je wannan gurin ko so ɗaya a rayuwar kamar. Shi sa aka ce ita Madina gurin ziyara ya fi 100, amma biyar ne na shari'a. Masallatai biyu, makwantai uku. Masallacin Annabi alaihi salatu wasalam, wanda mun ji sallah a cikinsa 1000. Sai Ƙuba. Ƙuba kuma wanda ya yi alwala a masaukinsa ya tafi Ƙuba ya yi sallah raka'a biyu, ladansa kamar ya yi umara cikakkiya. Waɗannan biyun su suka zo da falala, masallacin Annabi alaihi salatu wasalam da kuma Ƙuba. Ragowar masallatan duka sai dai ziyara ta tarihi, amma biyun nan su suke da nasi. Sai kuma kwantai uku, inda Annabi alaihi salatu wasalam yake kwance da Abubakar da Umar, da inda suna na Aisha suke kwance da su Sayyidina Usman, shine Baƙi, da kuma inda Sayyidina Hamza da sahabbai 70 da suka tare musuluncin nan muka same shi suke kwance. Don dukan da aka kawo musulunci, in banda Allah ya tare musulunci da waɗannan, da yanzu muna na a maguzancinmu. Domin Ƙuraishawa da suka ɗauko dakaru 3,000 waɗanda suke kan raƙumi ma, raƙuma kaɗai da na ci da na hawa da na ɗora kaya 3,000. Dakarun da suke kan raƙuma 700, dakarun da suke kan dawakai 200 ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid. Kuma sai da suka fito da dukiya dinare 50,000, wanda muka ƙiyasta shi da biliyan 5 da miliyan 500. Kuɗin da suka fito da shi su tuje musulunci. Malam, sahabban nan suka taru wannan aradin da ka suka yi shahada a nan. To shi yasa in ka je gurin suna da haƙƙi ka je hakkan su kai musu addu'a. Ka je hakkan su kai musu addu'a, ka ce Allah ka gafarta ma waɗannan sahabbai. Wata ran Annabi alaihi salatu wasalam yana bacci, Allah zai masa wahayi cewa ya tashi da daddare ya tafi ya je ya musu addu'a. Ana Aisha ta ce sai dai in ji ya sulale ya miƙe ya tafi makabarta ya je wa sahabbai addu'a. To kaga waɗannan guraren guda biyar In ka je kana da nassi, ka tafi waɗannan gaba gadi malam. A gani. La ta'malu al-matiyu illa ila salasati masajida, ila al-masjid al-haram, ila masjidi haza, wa ila masjidi Iliya. Iliya shine Baitul Maqdis. Ya shukku ko Iliya ya ce ko Baitul Maqdis. Qala Abu Hurairata summa laqitu Abdullahi bin Salamin. Sannan na gamu da wannan babban malamin nan da da malamin Yahudawa ne ya musulunta. Malam, musuluncin wannan akwai ban mamaki. Yahudawa, Annabi alaihi salatu wasalam ya je har bakin cocinsu suna ibada, ya tsaya ya musu sallama, duk suka waiwayo. Ya ce ku nuna min Yahudu 12 da za su musulunta, ni kuma roƙi Allah duk muku gafara. Suka sun da kansu, ai ba za su musulunta ba. Ba Yahude a sai wanda Allah ya sa. Hasadan min inda anfusihim min ba'da ma tabayyana lahumul haqq. Da suka shiru, sai Annabi ya juya ya tafi gida. Sai shi kadai wannan malamin Abdullahi bin Salam sai ya tashi ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na zo zan maka tambaya uku, idan ka bani amsa to na san kai annabin Allah ne, zan musulunta. Yayi tambayoyinsa uku, Annabi alaihi salatu wasallam ya bashi amsa, kuma amsa ta dace da abin da shi ya suna a littafinsa. Sai ya ce wa Annabi alaihi salatu wasallam, kafin in bayyana musulunci na, ina son ka fara kiran Yahudawa ka tambaye su matsayina. Na san na musulunta sharri za su yi min, amma ka tambaye su waye ni, ka ji shaidar da za su bayar, kuma in na musulunta ka ji shaidar da za su bayar. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a gayyato masa manya-manyan malaman Yahudi da suke Madina. Suka ji an ce Annabi yana gayyata su, suka taho. Sai Annabi alaihi salatu, yana da cin Sahihul Bukhari, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce musu, me matsayin Abdullahi bin Salam a gurinku? Suka ce malaminmu ne, dan malaminmu ne, jikan malaminmu ne, tattaɓa kullum malaminmu ne, babbanmu ne, dan babbanmu ne, jikan babbanmu ne. Wa suka dinga yabansa. Sai ce to in ya musulunta fa? Suka ce ina, Allah ya raba shi da wannan, Allah ya kiyaye shi. To dama yana ɓoye, sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Sai suka ce lalataccenmu, ɗan lalataccenmu, jikan lalataccenmu, mutumin banza, ɗan mutumin banza, jikan mutumin banza. Nan da nan suka canza shaida. Ya ce to kaga fa yadda mutanen suke, ka ji ɗazu da yake tare da su, jebi yadda suka faɗa, yanzu nan saba musu, jebi yadda suka ba da labari. Ce to haka suke Yahudu. Gaya masa zamana na musanyan ilimi da muka yi da Ka'abul Ahbar, wa ma haddastuhu bihi, za kuskure ko yayi ƙarya. Fa qultu summa qara'a Ka'abun Taurata, daga baya ya karanta at-Taura. Fa qala, sai ya ce bal hiya fi kulli juma'atin, a'a tana maimaituwa ne juma'a juma'a. Qala Abdul Salam sadaqa Ka'ab, ya ce to in haka ne yayi gaskiya. Thumma qala Abdullah bin Salam qad alimtu, haƙiƙa ni na san ayyata sa'atin hiya, a wani lokaci abin yake faruwa. Fa qala Abu Hurairah fa qultu lahu akhbirni biha, a to in ka sani gaya mun mana, wala tadanna alayya, kakkai mun rowa mana, kakkai mun rowa ilimi. Fa qala Abdullah bin Salam hiya akhir sa'atin fi yawm al-jum'ati, sai ya ce a kusa da lokacin ƙarshe, rana ta kusa faɗuwa, a lokacin abin yake faruwa. Faƙala Abu Huraira faƙult wa kaifa takunu akhira sa'atin fi yawmil juma'a, to yaya za ta kasance a sa'a ƙarshe ranar Juma'a? Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la yusadifuha abdun muslimun, bawa ba zai dace da ita ba, wa huwa yusalli, yana cikin sallah. Ai kun bayan la'asar ba a sallah. Kai ka ce bayan la'asar ne, kuma Annabi alaihi salatu wasalam in ce in ka dace da ita kana sallah, to ya za a yi da wannan? Wa tilka sa'atu sa'atu la yusalla fiha, ai wannan lokacin kuwa ba a sallah a ciki. Fa qala Abdullah bin Salam alam yaqul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man jalasa majalisan yantaziru salata fa huwa fi salatin hatta yusalliya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in kai sallah ka zauna kana jiran sallah, a cikin sallah kake har kai wata sallar. Ai da aka ce sallah ba ana nufin sai kana sallah ba, mai jiran sallah ma a cikin sallah yake. Faƙala Abu Hurairata faƙultu bala, ƙala fa huwa zalika. Yace to shine abin nan din. Babul hay'ati wa takhattir riqabi wastiqbalil Imam yawm al-jum'ati. Babun hay'a, irin zaman da ake so kai, wa takhattir riqabi, da kuma hukuncin tsatsallaka kafada. Mutum ya zo an cika ya ce sai ya je gaba ya dinga tsallaka kafada. Wastiqbalil imami, da kuma in liman yana huɗu ba a fuskance shi.
Yawmal juma'ati, duka waɗannan abubuwan guda uku ya ake yin su ranar juma'a. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما على أحدكم لو اتخذ ثوبين لجمعته سوى ثوبي مهنته. Yace Annabi alaihi salatu wasalam ya ce me yake kan ɗayan zai zama yana da tufafi aiki, aƙalla ka zama kana da riga biyu, ta ranar juma'a da kuma ta zuwa aiki. So da ran juma'a so ake ka fito cikin kwalliya, cikin tsafta, cikin ado, yadda duk wanda ya ganka zai ganka cikin wato kama mai ban sha'awa. Ba wai ka fito fitu-fitu da kai ko butu-butu da kai ko ka yi abin nan shiga wacce bata dace ba. Ka ɗinka sabuwar riga, ko da ba ka sa sabuwar riga, to ka ajiye ta don juma'a da kuma tarar baƙi, ko kuma ana wani ɗaurin aure ko ana wani taro, sai ka shiga da ita. Don wani riga ka zai fara kallo kafin ya maka farashi. To shi Allah ya baya kallon riga, mutane suke kallon riga. Shi Allah yana kallon zuciyarka da aikinka, su ko mutane suna kallon kamarka da rigarka. Tunda cikin jama'a zaka shiga ka sa musu riga, ci kai wannan rigar ta yi kyau fa. Allah Allah, a ɗan yi gulma a ɗan wuce. Amma ya kalli ci haba ji rigar sama wannan ya za a yi ana taro, ka jawo a yi ta zagin ka ana ɗauka alci haba shi za a yi taro, ya za a yi haba wannan zai shigo jama'a haka. Yawwa, ko mai kai sai an yi gulma. In ka sa ci kai a mutumin fa ka gani ya, in baka samu kyau a ce kai shi kuma ana taro, amma duk wanda kai sai an yi gulma. Eh, da shine Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa a wannan hadisi, yake cewa ina ma a ce mutum yana da riga musamman da ya ware domin zuwa juma'a, da kuma riga ta mahanatihi ko mihinatihi ta sana'a. Wannan kana sa ta ne wato dan sana'a, waccan kuma kana sa ta dan juma'a. Kaga ashe wannan hadisi ya zaburar da mu abu biyu: mahimmancin sa riga mai kyau ranar juma'a, da kuma mahimmancin yin sana'a da kuma warewa rigar sana'a a dinga sa ta saboda mai da ƙura da ƙasa da sauransu. Wannan hadisi na Imam Malik ya ruwato shi, ya ce mursal ne, ya ce balagahu, amma Abu Dauda ya ruwato shi Musnad, haka Ibn Majah ma ya ruwato shi daga Abdullahi bin Salam. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi bin Umar kana la yaruhu ila al-jum'ati illa ad-dahana wa tadayyaba illa an yakuna haraman. Yace Abdullahi dan Umar ya kasance baya tafiya sallar juma'a sai ya shafa mai, sai ya sa turare, sai dai in yana cikin harami da aikin haji, tunda mai harami da aikin haji ba zai sa turare ba. To duk sanda za yi juma'a sai ya yi wanka ya shafa mai. Mai kala biyu ne, akwai man da ake shafawa a jiki, akwai kuma da ake shafawa a ka. Shi wannan sun da gashin su yana da yawa, to ka shafa mai sai ka dan dandake shi haka sai ya kwanta. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عمن حدثه عن أبي هريرة أنه كان يقول: لأن يصلي أحدكم، أتي ɗayanku ya je ya sallah bi zaharil harrati, akan duwar watsu masu zafi su ƙona masa duwawu, khairul lahu, shi yafi alheri, an ya ƙa'uda, da ya zamansa a gida, hatta iza qamal Imamu ya khutubu, har sai ya ji an ta da sallah, an kusa ta da sallah ana huɗu ba, ja'a, sai kaga ya taho masallaci da gudu, ya takhatta riqaban nasi, yana tsallaka kafaɗan mutane yawmal ranar juma'a. Ka zauna, ka je ka buɗe duwawunka, ka zauna akan dutse da ya ɗau zafi, ka a gida ka ƙi zuwa juma'a da wuri, kuma kana son sahun gaba. Wanda ya makara sai ya tsaya a baya, amma wani ya makara amma sai ya ɗauko da dumarsa, hankaɗa wancan, bige wancan, tura wancan, kuma yana cewa wai yana ɗaga muku hannu, make wancan, wai shi ya makara amma sai ya je gaba. Tun da ka makara ka tsaya a baya, in kana son gaba ka zo da wuri, in ka makara ka tsaya a baya. Eh. Qala Malikun: as-sunnatu indana, sunna a gurinmu, an yastaqbila nasul imama yawmal juma'ati, mutane su kalli liman ranar juma'a, ma'ana su fuskance shi in yana musu bayani. Iza arada an ya khatuba, wa lokacin da yake son zai huɗu ba, man kana minhum yalil qiblata wa ghayraha, da mai kallon gabas da waninsa duk su juyo su kalli liman. So ake a dinga kallon liman, ko da a gaba kake ka juyo haka inda liman yake, ya zama kallon liman ake in yana yin huɗu ba, ba wai gabas zaka kalla ba, shi zaka kalla. Babul qira'ati fi salati juma'ati wal ihtiba'i wa man tarakaha min ghairi uzrin.
Babun karatun da ake son a yi ranar Juma'a a cikin sallar Juma'a ɗin, wace sura ake so a karanta, walihtiba da kuma zaman samarkwato. Mun faɗe shi a lokacin karatun Zadul Ma'ad, abin nan Adabul Mufrad ko zaman da irin ga wanda ya yi shi. Eh, yawwa, irin zaman ka, amma sai ka riƙe nan ai. Yawwa, haka ake, ka riƙe ƙafa ka haka, wasu ma ɗaurewa suke yi haka. Yawwa, kai Hassan ne ko Husaini, gashi nan yayi irin wannan zaman. To shi ake kira ihtiba. Masu ɗaura zani in suka yi wannan zaman tsirara suke yi, masu sa wando ne ba su da matsala. To a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam maza suke ɗaura zani a mafi yawan ruwayoyi, mata su sa wando. In ka shiga Asia duk haka za gani. Mu kuma nan zani ya taho da wando, tunda dama mu da can ganye muke sa, to sai zani da wando ya zo, sai mata suka yi carab da zani, mu kuma muka yi carab da wando. Amma na sa akwai ƙabilu da Najeriya har yanzu zani suke ɗaura, har sarakunansu. Ranar sallah ya ga sarki ya ɗauro zani. Sarkin musulmi ne, Allah ji kansa, Abubakar, wani cikin manyan sarakunan nan na kudu, sai ka ga mutum ya ɗaura zani ya sha tsakiya, nan sama duk a buɗe. Shi ne ya ga an kawo shi a jirgi, ya ce wanga fa, aka ce a wannan sarki ne, ya ce sarki ba sutura. Ya ce Allah ya masu sutura. Shi bai san sarauta ba ce ai. Ya gan shi da abin nan mai ake kiransa, ya ga sama singileti, ƙasa an ɗaura zani. Ya ce wannan ai da an ba shi babbar riga, sarki guda ba sutura. To kaga wannan kenan. To shine ihtiba, kai zaman da ba za a ga tsiraicinka ba. Wa man tarakaha, da kuma wanda ya daina wannan zaman min gairi uzurin, ba tare da uzuri ba. حدثني يحيى عن مالك عن ضمرة بن سعيد المازني عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن الضحاك بن قيس سأل النعمان بن بشير ماذا كان يقرأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة على إثر سورة الجمعة. Yace wace sura Annabi alaihi salatu wassalam yake karantawa ranar Juma'a a raka'a ta biyu? Saboda ya san raka'a farko ana karanta Fatiha da suratul Juma'ati, raka'a ta biyu ko me ake karantawa? Qala kana yaqra'u hal ataka hadithul ghashiya. Ga sura da yake karanta na a raka'a ta biyu. Raka'a ta farko zai karanta suratul Juma'a, a raka'a ta biyu ko ya karanta iza ja'akal munafiqun ko kuma ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Wannan hadisi wato abin da ya ruwaito shi Imam Muslim ko shi ma ya ruwaito shi. وحدثني عن مالك عن صفوان بن سليم قال مالك لا أدري أعن النبي صلى الله عليه وسلم أم لا. Imam Malik ya ce to dai ban fahimta ba hadisin na marfu'i ne ko mauqufi ne ko maqtu'i ne, ma'ana Annabi za a jingina wa shi ko sahabbai ko tabi'ai, yana da shakkan wannan. Annahu qala man tarakal juma'ata thalasa marratin min ghairi uzrin wala illatin, wanda di ya bar sallar Juma'a guda uku ba tare da uzuri ko rashin lafiya ba, ɗaba Allahu ala qalbihi, Allah zai yunƙine zuciyarsa. A ɗabu'u bi sukunil ba yana nufin yunƙi, a tamke ta yadda sharri ba zai fito ba, alheri ba zai shiga ba. A ɗaba'u kuma bi fathil ba'i yana nufin a zuba gurɓa, a zuba ƙazanta a cikinta, ya zama zuciyar ta lalace. Inda zuciyar mutum ta lalace to ya daina ganin abu mai kyau mai kyau, ya daina ganin mummuna mummuna. Akwai waɗanda fa sun kai wannan matsayi, zuyyina lahum su'u amalihim, an kai matsayin da mummuna kake amma kana ganin sa kyakkyawa. Allah kaka kai wannan matsayin. Ai rahama ne ka yi saɓo ka ɗaga hannu ka ce Allah na tuba. Amma ranar da aka wayi gari saɓanka ba ka jin muninsa, ibadarka ba ka ganin darajarta, to mutum ya gama yawo. Mutum ya sha giya ya ba kansa uzuri, ya yi zina ya ba kansa uzuri, ya yi saɓo ya ba kansa uzuri, ya ce ma an je aljanna ma sai an masa ciko, lahiran ma shine a sahun gaba. Malam, mutum ya gama yawo. Lahira wasa ce? An je gaban Annabi Adam ya ce ba zai iya zuwa wajen Allah ba, kai ka ce wai ka shirya a je lahiran mana.
To kaga wannan ɗaba'u kenan. Eh, Allah ya yunkina zuciyarsa, ya cika ta da tsoro ko kuma ya cika ta da raja'i. Duk wannan musifa ce. In an cika zuciyarka da tsoro, to sai ka zama ɗan Boko Haram, ka ta kashe mutane, kana ga masu sallan ma ba su kyauta ba, har masallaci ka je kashe mutum ka ce bai kyauta ba. In kuma aka yunkina zuciyarka da raja'i, to sai ka wayi gari kuma ka daina ibadar ma kwata-kwata, addinin ya fita ranka. Sai ka nemi wani wuridi ko wani salati ko wani istighfari kafa ɗaya, sai ka riƙe ka ce in ka yi shi a shekara sai ma an maka ciko a lahira. Sai mutum ya ta fanta ma wasa, wani ya ce ya ɗauke maka, duk ka je kai alhakin duk da zaka yi ya ɗauke ma. Ɗaba Allahu ala qalbihi kenan. Malam, wani ya ce ya ɗauke maka alhaki, ka je kai abin da kaga dama, za ku haɗu a lahira. Kaga ya cuce ka. Don kun haɗu a lahira ko ba haka ba ne fa? Duk wanda zai cuce ka ya cuce ka a duniya, amma kakka yadda da wanda zai cuce ka a lahira, saboda ba a dawowa. Idan ka je ka tara abin da ya faɗa ba haka ba ne fa, ba za ku dawo ka gyara ba. Isa malam, kawai ka riƙe annabi. Akarama kalla, akarama kalla, riƙe manzo Allah, shi kaɗai ne ba za ka yi nadama riƙonsa ba. In ka riƙe annabi alaihi salatu wasalam, ba za ka yi nadama ba ranar alkiyama. Don duk annabawa ma ca za su yi a tafi gurinsa, ƙarshe gurinsa za a. Shi kaɗai ne yake da kalmar da zai iya gaya wa Allah a ranar, Allah ya saurari mutane. Shi kaɗai ne zai je ya faɗi ya sujjada, Allah zai ce irfa ra'asaka wasal tu'ta washfa tushaffa, daga kanka, tambayi a baka, nemi alfarma a yi maka. Malam, shi yasa wanda ya riƙe annabi ya sha. To kun ga ya ce wanda ya watsi da juma'a, yanzu ana samun wannan ko mutum ya ki zuwa juma'a har sau uku a jere, ba rashin lafiya ba, ba uzuri ba, ba tafiya ba, ba rashin lafiya ba, ba jinya ba. Ai mun faɗi uzurin guda 12 a baya. To a ce duk ba wannan uzurin kawai ka daina zuwa juma'a, to mutum yana cikin ruwa, kuma ruwan ma mai matsala. Wa haddathani an Malikin an Ja'far bin Muhammadin an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataba khutbataini yawm al-jum'ati wa jalasa bainahuma. Wancan hadisin shi ma Tirmidhi ya ruwaito shi da Ibn Majah marfu'an daga Abi Ja'ad al-Damri. Shi kuma wannan shi ma Imam Malik ya ruwaito shi mursal, wannan hadisin na ƙarshe, amma Imam Bukhari ya ruwaito shi da Muslim daga hadisin Abdullahi dan Umar cewa Annabi alaihi salatu wassalam yayi huɗuba ne guda biyu ranar Juma'a kuma ya zauna a tsakaninsu. Wannan shine ƙarshen babin Juma'a. Sallar Juma'a, musulunci yana kira zuwa ga haɗa kai, baya son rarrabuwa. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yana son jama'a su haɗu a niyoyinsu, su haɗu a maganganunsu, su haɗu a ayyukansu, su haɗu a halayensu, zukatansu su haɗu, jikinsu ma ya haɗu. Da aka yi fito mana da tsarin haɗuwa da musulmi za su dinga yi, wanda haɗuwan nan akwai sugura, akwai wusɗa, akwai kubura. Wace ce sugura? Kamsu salawat. Kullum za mu haɗu sau nawa? Sau biyar. Kowace unguwa za a dinga haɗuwa ana sallah sau biyar, ana ganin juna. Akwai sada zumunta, akwai shugabanci, akwai son juna, akwai sanin halin da juna suke ciki. Allah ya haɗa mana mitin sau biyar kullum, mu dinga haɗuwa muna mitin sau biyar kullum. Sannan akwai kuma na sati-sati, shine wanda ake yi mai juma'a juma'a. Akwai kuma na shekara-shekara, idi. Akwai na duniya kuma, shine haji. Kaga duk wannan haɗuwa ce. Sannan akwai babbar haɗuwa kuma a gaban Allah ranar alkiyama. Tambaya ta farko: menene hujja ko za a kafa hujja da shi akan sallar zuwan ta wajibi ne, akan cewa zuwa sallar juma'a wajibi ne? Me za ka kawo? Yawmul juma'a.
Wannan matakin na tun daga
Wannan sa'a juma'a yake magana, falalar ranar juma'a.
Tsakanin Juma'a da Juma'a akwai gafaran zunubi.
Yace akwai hadisin da ya ce daga juma'a zuwa juma'a yana kafir, yana kankare zunubi mutuƙa an nisanci kaba'ira.
Wannan ya isa hujja ko? Yawa, inna afdal ayyamukum yawmul juma'a. Sannan na uku, menene hukuncin wato yin sallar juma'a? Yin sallar wajibi ne. Wajibi ne mutum ya yi sallar juma'a. Yanzu muka karanta hadisi wanda ya bar juma'a uku a jere ba tare da uzuri ba, duk da yana yin azahar a gida, amma Allah zai yunƙe zuciyarsa. Sannan sharaɗi nawa ne ake nema kafin a yi sallar juma'a? Kafin a kafa masallacin juma'a, gaya mana wasu daga cikin sharuɗan da sai sun cika ake kafa masallacin juma'a.
Sharaɗi na farko, akwai adadin yawa.
Akwai adadin yawa. Aƙalla nawa aka ce cikin maganar da muka? Aƙalla mutum 12. Sai me kuma?
Daga nan kuma sai
Ya zama a gari, yawwa. Ya zamo da liman, ya zamo da masallaci, ko ya zamo da mimbari, ya zamo da huɗuba guda biyu. Allahu akbar. Da wane lokaci ake yin sallar juma'a? Na? A baya mun karanto cewa juma'a ana yin ta a lokaci uku. Za a iya yin ta ƙablar zawali, za a iya yin ta inda zawali, za a iya yin ta ba'da zawali, amma ba'da zawali ya fi yawa. Ya fi yawa yin ta ba'da zawali. Har muka ce akwai wasu ‘yan uwan Ahlus sunna da suka yi ta ƙarfe 9 ko a Zaria da wasu garuruwa. To, kiran sallah nawa ake yi ranar juma'a, kuma mai tarihin? Guda ɗaya ake yi. Asali guda ɗaya ake yi. A lokacin wa aka ƙara ya zama biyu? A lokacin Sayyidina Usman. Wani uzuri Sayyidina Usman ya kawo cewa a ƙara kiran sallah ɗaya? Jama'a sun yi yawa, kafin da an kira sallah kafin ka je kai wanka kai kaza kai kaza, lokaci ya ƙure. Shi yasa muna yara ake kiran wannan kiran kiran wanka. Saboda in ka ji shi ka je kai wanka, in ka ji na biyu ma an riga an hau munbari. A masallatan ku ne ba sa yi. Amma wasu masallatan suna yi. Masallatan biyu suna yi, wasu ba sa yi. To sannan me aka sunnanta wa mutum ya yi ranar juma'a kafin ya tafi juma'a? Faɗi guda biyar daga ciki. Wanka, sa turare, yin asuwaki, sa tufafi masu kyau, zuwa da wuri. Allahu akbar. Akwai wani abu da aka so a yi a daren juma'a da kuma sallar asuba ta ranar juma'a ko surori da aka so a karanta. Menene aka so a yi a daren juma'a? Yawan salati ga annabi alaihi salatu wasalam da daren juma'a da ranar juma'a. To wanne surori aka so a karanta a sallar asuba na ranar juma'a? Suratul sajada da wace? Da hal ata alal insani ko? To, me hukuncin yin wanka ranar juma'a? Mun kama ganganu guda biyu ko guda uku a baya. Muka ce na farko akwai wanda suka ce gusul juma'atu wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a wajibi ne akan duk wanda ya balaga. Suka ce kalman wajibi a hadisi daidai take da wajibi a istilahin malaman usul. Da haka kenan ya zama tilas kai wankan nan. Wasu ka ce a'a, sunna ne mai ƙarfi, shine mazhaban mu ta malikiya, kai wanka ranar juma'a, amma in kayi datti kayi dauɗa to ya zama tilas ka je kai. Domin annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya za ku zo juma'a kuna ta yin bashi, ma'ana ɗayan ku ba zai zama ya je ya wanka ba sannan ya taho juma'a. Har muka ce wannan ya zama abin nan kenan. To sannan menene wannan lokaci da aka ce wanda ya buga sammako ya zo juma'a da wuri zai samu ladan kamar ya ba da sadakar raƙumi, wanda ya zo a sa'a ta biyu kamar ya ba da saniya, wanda ya zo na uku kamar ya ba da rago, wanda ya zo na huɗu kamar ya ba da kaza, wanda ya zo na biyar kamar ya ba da ƙwai. To ya sa'a take? Ya ake raba sa'ar a gane ta?
Mun yi bayani. A'a, muka ce yadda za ka gane sa'ar daga fitowar rana, daga fitowar rana sai ka kasa lokacin da ake sallar juma'a, ka kasa shi biyar. Idan ana yin sallar juma'a ƙarfe 1 a inda kake sallah, sai ka duba yaushe rana take fitowa, sai ga ta fito ƙarfe 7. To wannan awannin 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ka samu awa 6. Awa 6 nan kowane minti 60 60 ne. To sai ka buga shi sau biyar, 60 sau, ka raba shi biyar. In ka raba shi biyar ya zama me? Ya zama awa 1 da minti kowanne 12. To kaga kenan sa'a farko za ta zama ita ce 8 da minti 12. Sa'a ta biyu za ta kasance 9 da wannan, ta gaba kaza, ta gaba kaza, haka je wacce liman zai fito ya hau mumbari. Wacce liman zai hau mumbari ai ita ce ƙarshe, ba lokacin da aka tada sallah ba. Tun da liman ya hau mumbari an tsaya da wannan falalar. So in ka zo ana huɗu ba baka ciki. Kuma mafi yawan mutane ba sa zuwa juma'a sai an tada huɗu ba. Idza kharaja al-imamu, ai sun ce da liman ya fito sai su nade takaddunsu. Ya za su jira ka ana huɗu ba har sai ka san yau juma'a, amma ba za ka zo ba sai an fara huɗu ba. Ba ruwan mala'iku da kai, sun nade takaddunsu kawai. Sai dai ka shiga wani lissafin, amma ba wannan ba. Wannan takaddun ba kai a ciki. Duk wanda ya bari sai da aka fara huɗu ba ya zo juma'a, to baya cikin wannan list din. Kuma kun san masallaci baya cika sai an fara huɗu ba, wasu ma sai an gama huɗu ba, wasu ma sai an tada sallah, wani ma ya samu raka'a ɗaya, wani ma bai samu ba. Sai a ce da sauran lokaci limamin yana kaiwa minti 20 yana huɗu ba, mu dan jira. Sai a ci gaba da hira. Yaushe ne sa'atu yawmul juma'a? Magana 40 ce akara makalla da biyu. Nan a cikin sharhi Zurqani gashi nan da yawa ya kawo magana 42. In kana da wannan ka koma gida ka buɗa, za ka ga inda ya kawo magana 42. Magana ta farko suka ce an ma ɗauke lokacin, yanzu babu shi, in ji wasu malaman. Wasu suka ce a'a, tana nan amma so ɗaya ake samunta a shekara a juma'a. Wasu suka ce a'a, ta ɓuya a cikin jikin kwanaki ba a san lokacin ba. Wasu suka ce a'a, wannan sa'a ɗin ciruwa take daga wata juma'a ta koma ta juma'a, da haka ba tabbas cewa akwai ta wannan juma'a ko babu, wataƙila ta wuce a juma'a gaba. Da haka ita ma lalibe ne yadda ake laliban darajar kadari. Wasu ka ce idan aka kira sallah asuba na ranan ne. Wasu ka ce a'a, daga fitowar alfijir ne zuwa, daga fitowar alfijir zuwa fitowar rana. Da haka kafin ma je juma'a ne, daga fitowar alfijir zuwa fitowar rana, wannan lokacin ne. Wasu ka ce a'a, daga la'asar ne zuwa magariba. Wasu ka ce a'a, tsakanin liman yana kan mumbari ne kafin ya ai kabbara. Wasu ka ce a ita ce farkon sa'a daga fitowar rana, sai rana ta fito kenan. Wasu ka ce a daidai lokacin da rana za ta fito ne. Wasu ka ce a'a, wato wannan lokaci zai samu ne a ƙarshen sa'a ta rana, wato sai rana tana dab da faɗuwa. To haka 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 aka yi ta kawowa, duk ga suna maganganu ne guda 42, kowa da hujjarsa, ba wanda ya faɗi san rai, sai dai a ce ko hujjar ba ta da ƙarfi. To da aka gama wannan sai Ibn Hajar a cikin Fatahil Bari ya ce duk maganganu 42 nan mu aji 40, mu ɗauko biyu. Yace biyun nan su ne aka jingina su zuwa ga hadisi. Ɗaya wanda ya ce daga lokacin da liman ya hau mumbari kafin ya sauko a tada sallah. Dalili, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin kiran sallah da tada iqama duk addu'ar da kai ba a dawowa da ita. To kaga ashe hudubar da liman yake mana a wani lokaci yake yin ta? Tsakanin kiran sallah ne da tada iqama, domin liman yana sakowa daga mumbari ake me? Ake tada iqama. Ashe kaga huduba ta shigo daidai lokacin kenan, a lokacin ne. Wannan kaga akwai goyon bayan hadisi. Na biyu, wannan hadisin na Abu Hurairata wanda suka tattauna da Abdullahi bin Salam cewa bayan la'asar ne. To a waɗannan lokutan guda biyu su za ka mai da hankali. Wanda muka fi sakaci da shi na bayan la'asar, da wuya ka samu mutum ya rufe kantinsa ko ya rufe kasuwarsa ko ya tsaya da kasuwancinsa ya je Bayan la'asar. Wanda suke wannan ƙoƙarin kaga sun je bayan la'asar suna zikiri, 'yan Tijjaniya ne. Amma ba kaga Ahlus Sunna ya tafi wannan lokacin ya aje komai, ya je ya kama ambaton Allah da zikiri bayan la'asar ba, ko ya kama karatun Qur'ani har rana ta faɗi, ko ya je ya ɗauko Hisnul Muslim ɗinsa, ko ya ɗauko Qur'aninsa. Wasu ma a lokacin suke kafa hira. Kai da kai sati guda kana jira lokacin ne ya zo, kuma ka zo kuma ka yi amfani da shi ya wuce. To don ka je tafsiri, ai ba ci aka ka je tafsiri ka a lokacin. Kuma tafsiri ai ba bayan la'asar ake ba. Su ma masu zuwa tafsiri, abin da yasa suke morewa, ko masu zuwa darasi, saboda sun je su kama guri ne su ji karatu. To sai ka ga wani saboda ya kama gurin nan sai ɗauko ƙur'aninsa ya ta karatu har rana ta faɗi. Wani kuma ya ɗauko a Hisnul Muslim ɗinsa ya yi azkar ɗinsa na masa, kuma dama lokacin azkarul masa ne ko? Wani kuma ya zauna ya ta salatin Annabi, wani ya zauna ya ta istighfari, wani ya zauna ya ta hailala, wani ya zauna ya ta tintintini da lissafi da sauransu. Kowa akwai abin da yake damunsa. Na'am? To duk karatuttukan da ake ranar Juma'a za ka samu mutane sukan je su cika masallaci da wuri domin su samu karatu da guri. To wannan kuma sai su yi amfani da wannan damar, su yi amfani da damammaki guda biyu. Ka samu karatu, sannan kuma ka yi amfani da bayan la'asar ɗin nan ka wato ka ke addu'o'i. Sannan wanda ya shigo masallaci liman yana huɗuba, ya kamata yi? Na. Yayi me? A wannan kace me kace zai? Mutumin da ya shigo ana tsaka huɗuba, ya zai yi? Kai nake magana. Kai ya koma ya zauna? Eh. Bai zo darasin da aka yi ba. Ya raba kafa ya ce yes ko ya ce no. An karanta hadisin Sulaikul Gaɗifani baka nan, cewa ya shigo masallaci, Annabi alaihi salatu wasalam yana huɗuba, sai ya ce masa, ka yi sallah raka biyu? Ya ce ba. Ya ce, idza jaa ahadukumul juma'ata wal Imamu yakhutub falyusalli raka'ataini wallati jawwaz fihima. Idan mutum ya shigo masallaci ya tarar liman yana huɗuba, to yayi sallah raka'a biyu amma kai ya tsawaita su. Kai ka gini ne akan abin da mu ma haka duk muka taso a mazhaba mu ta Malikiya cewa ba a huɗuba, ba a yin nafila idan liman yana huɗuba. To haka ne, wannan magana fuska biyu ce. Eh, ba za ka tashi ka tada huɗuba ana ka tada nafila ana cikin huɗuba ba, amma a lokacin ka shigo to za ka iya yin.
Malam, idan a harabar masallacin ne fa, bai shigo cikin masallaci ba?
Ai shi masallaci baya da iyaka. Bari cikin, in cikin ya cika, ko tituna ma duk masallatai suke koma. Saboda in dai sau ya kawo gurin, ba a taɓa yin masallacin da ya ishi musulmi ba a duniya. Ka duba girman masallacin Annabi alaihi salatu wassalam wajen yawa da faɗi da irin mutanen da yake ɗauka dubunnai, amma Allah sai an cika shi hakan titi. Ka duba masallacin Harami, kullum bigi gidaje ake da hotels, ana ƙara girmansa. Kwanan nan ma an yi wani ƙari, mutum 250,000 zai ɗauka, ƙarin kaɗai ba masallacin ba, amma duk da haka cika shi ake, a cika ƙarin, a cika tituna. To shi yasa idan masallaci ya cika, to sau duk inda ya kai, kai ma a nan za ka yi. Mutumin da ya magana liman yana huɗuba. Na? Ya yi, to wanda ya lagawa mai hukuncinsa? Ba shi da sallah ko ba shi da ladan sallah? To in yayi sallah fa? In yayi sallar, shi gashi yayi sallar Juma'a, amma a wajen Allah azahar za a rubuta masa, saboda yayi wasa. To ‘yan agaji fa? Saboda me kuka gwada ‘yan agaji? ‘Yan agaji da masu kula da sau da masu kula da security na masallatai, saboda dukiyar mutane da dukiyarsu da waye, su waɗannan da jami'an tsaro da in ana sallar Juma'a suke ba da tsaro, suna yin magana, suna cewa a gyara kaza, janye babur ɗinka da kaza, shigar da shi guri kaza, kuma gashi ana huɗuba. To wani uzuri malamai suka bayar cewa masu kula da dukiyoyin mutane a masallatai da rayukansu da dukiyarsu, su an fitar da su daga cikin waɗanda in suka yi magana Babu laifi. Har muka kawo maganan harami ko da harin da aka kai wa limamin harami yana huɗu ba da wuka. Muka ce to kun ga da ba dan akwai irin wannan fatoyin malamai din ba, da sai dai a ji mummunan labari cewa wani ya zo har cikin harami, har kan mumbari, ya yanka limamin juma'a. To kun ga muka ce amfanin security kenan. Wanda iriski raka'a ɗaya, ita ce tambaya ta ƙarshe. Wanda iriski raka'a ɗaya ta juma'a da wanda bai samu, ya samu aƙalla daga raka'a, ma'ana an ɗago daga ruku'u. Kai tambaye shine, mun kasa wanda zai samu sallar juma'a kashi huɗu, wa zai iya kama na su? Kashi huɗu muka kasa su. Wanda ya zo juma'a, inda kuna biyar bayanin da nake gayi can, yawwa. Zai samu full raka'a biyu. Allahu akbar, ɗaya. Allahu akbar.
Akwai kuma wanda idan ya zo, zai zo ne limami ya gama.
Ya ɗago daga raka'a. Allahu akbar, ta ƙarshe. Allahu akbar.
Ko kuma wanda sai dai a zaɓinsa daban ko kuma ya ɗauko.
Allahu akbar. Kai, gaskiya ka burge ni fa. Wallahi ya kasu cif. Ce duk wanda ya taho juma'a dangane ga sallah zai zama a hali ɗayan huɗu. Ko ka samu raka'a biyun ka cif, haka ake so. Ko ka samu raka'a ɗaya, to sai ka ciko ɗaya. Ko ka zo an ɗago daga ruku'un raka'a ƙarshe, me ya rage maka? Sai dai ka yi azahar, saboda ka samu aƙallu daga raka'a, ba za ka yi biyu ba kuma. Ko kuma ka zo an gama, sai muka ce in an gama ɗin nan ka zo, sai kuka zo ku 10 kuka tara an gama sallar juma'a, me muka ce mutum zai? Kowa ya sallarsa shi kaɗai, kuma azahar ko ba jam'i, sallu furada, kowa zai sallarsa shi. Da fasali insha Allah a darasi na gaba kuma za mu shiga kitabu.